Sunana Alhaji Sunusi Idris, shugaban kamfanin Daɗin Kowa Special Eatery, kuma ɗan amanan Sabon Garin Tudun Wada, sannan har ila yau dokajen garin Barnawa. To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali. Sallah ya yi ma mutane da yawa bazata, duba da yanayi. Da tunaninmu sallan zai zo a wani iri, to da yake taskar Allah tana da yawa, sai mutane daidai gwargwado an yi sallah ba yanda aka zata ba. An samu walwala daidai gwargwado tunda ba a rasa ci an rasa sha ba, kuma daidai gwargwado yara da aka san za su zama iyayen rigima ba su rasa suturar da za su sa su je masallaci ba. To alhamdulillah, a matsayinmu na iyayen al'umma, tun daga kan mai girma Madaucin Arewan Zazzau, Hakimin Barnawa, da mai girma Sarkin Sabon Garin Tudun Wada, Alhaji Ibrahim Ya'u Kacalla, suna ta kiraye-kiraye cewa al'umma a yi sallah lafiya, waɗanda suke da ƙananan yara su riƙe 'ya'yansu domin kar yara su je inda bai dace ba. Sa'annan kuma sun yi ta kira ga matasa, kuma inda muke tunanin ma za a samu tasgaro da tangarɗa shine wajen Tudun Wadan da Sabon Garin Tudun Wada, amma har yanzu ba mu ji wani labari mara daɗi a kai ba. Sai dai mu a nan garin Barnawa, ke dokajen Barnawa, nan ne gaskiya muke ƙara kira ga mahukunta, wato iyayen ƙasa waɗanda suke sama da mu, domin akwai muhimman wurare da ya kamata su sa ido a kai. Kullum burinmu ba sai an kashe wani ba sannan a fara ɗaukan mataki. A fara ɗaukan mataki a kan abu kafin matsalar ta faru. Especially wannan wurin da ya ƙaurin suna a garin Barnawa, in dai aka ce maka ana sallah ko Christmas ko wani holiday, a ce Independence Day ko gashi nan da sauransu. Wannan wurin 2020 da muke da shi kan titin Aliyu Makama Road. Sannan da wannan wurin The Casting da yake kan Garba Abbas. Wa'innan wuraren hatsabiban wurare ne, ko jiya bacin Allah ya kare da an samu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma daidai gwargwado da JTF da mu shugabannin gari mun tsaya tsayin daka, ba a yi kisa ba, amma an yi abin da bai da daɗi. Wanda fatanmu jami'an tsaro kullum masu lodge ɗin nan suna gaya mana cewa wai sun gama magana da 'yan sanda, sun gama magana da JTF, sun gama magana da Kadis. Alhamdulillah, Kwamar Suleiman Buba, shugaban Kadis na Kaduna South Local Government, mun yi maganganu da shi, ya tashi haƙƙun akan irin wannan abu. Wai sai matsala ya faru sai muga JTF suna gudu wai sun zo wurin. Kafin matsalan ya faru kun ga cunkoson mutane, wani rawa kuka taka? Sai ka ga wani an kusa raba kai biyu, wani kunne na lilo, wani hannu na lilo. Amma tun da kuka ga crowd yayi yawa, ya kamata immediately a inviting mai wurin da izinin masu garin. Wai masu irin hotel suna ɗauka wai 'yan sanda ne suke da hurumin ba da dama a yi taro. Suna da hurumi, amma ba kamar shugabannin gari. Dan ƙasarsu ce, DPO da 'yan sandan shi majority su za su gama aiki a garin su bar garin. Amma shi ko mai sarauta, inda ba ɗan garin ba ne ma, da ba a naɗa shi title domin ya zama uban ƙasan ba. Ko ba komai zan fara da mai girma Sarkin Barnawa, Alhaji Habibu Zubairu, Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana da 'yan majalisarsa baki ɗaya. Sa'an nan ina miƙa saƙon goron sallah na ga mai girma Sarkin Sabon Garin Tudun Wada, wanda muka hau idi tare a nan filin Cawai, wato Alhaji Ibrahim Isa Ya'u Kacalla, wato Baballa Kacalla, Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana mai albarka. Ba zan gushe ba ina miƙa saƙon goron sallah na ga al'umman Barnawa baki ɗaya, Barnawa da kewaye. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana.